Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka yi bayani cewa za mu yi bayani dalla-dalla a game da shi wannan platform ɗin. So ga bayanin yadda yake. Da farko, menene shi wannan platform ɗin? Sunan platform ɗin Monetag, wanda da sunansu Propeller Ads. Suka canja suka dawo Monetag. So shi wannan platform ɗin platform ne wanda yake karɓan talle kuma yake ba da talle. Misali, idan misali kana da shagonka ko kana da wani sana'a da kake ta hannu ko kuma ta intanet. So misali kana da ko website hakan nan, so za ka iya ba su tallan wannan website ɗin naka ko tallan wannan shago naka ko wani kasuwanci da kake yi da sauransu. Za ka ba su talle. In ka ba su talle, so su kuma suna da users waɗanda suka buɗe account da su. Waɗanda wannan users ɗin su kuma maybe suna da website. So su kuma su Monetag kenan za su yi amfani da wannan website ɗin da users ɗin suke aiki da shi suna ɗora wannan tallan a kai. Misalin wannan shine yanzu misali in kuka hau kan wasu website za ku na ganin wasu tallulluka hakan nan. So irin wannan shine misalinsa. So idan kana da website ka yi register da su, idan suka ɗora wannan tallan a kai, duk lokacin da wani ya hau ya ga wannan tallan ko ya taɓa, za su samu kuɗi. Su Monetag za su samu kuɗi, kai ma mai website ɗin za ka samu kuɗi. To shine misalin wannan Monetag ɗin. Kuma wannan abun ba wai abu ne na a zuwa lokaci kaza, a'a. Wannan an jima ana yin sa kuma wannan lifetime work ne. Ma'ana abu ne wanda ba zai ƙare ba sai lokacin da Allah ya ƙaddara. Amma dai wannan ba abu ne mai ƙarewa domin kasuwanci ne kuma ba kuɗi ake sawa ba. In kai ne za ka ba su talle, to sai ka biya su wannan, sai ka ba su kuɗi, kuɗin tallansu. Amma kai da ka zama misali kamar publisher, kai da za ka je ka buɗe account don ka nemi kuɗi da su, so ba sai ka sa kuɗi ba. Babu wani ma hanyar da ake sa kuɗi. Da farko bayan ka shiga ka buɗe ka yi register da su, akwai hanyoyi guda biyu zuwa uku da ake samun kuɗi ta ciki. Na farko akwai website. So yanzu idan kana da website, za ka je ka ɗora website ɗinka akan profile ɗinka da ka buɗe da su, su kuma za su karɓe ka. In ka cika wasu ƙa'idodi nasu, za su na ɗora talla a kai. Duk lokacin da ka je misali website ɗinka yayi generating traffic, mutanen da suka hau kai, za ka samu kuɗi. Abu na biyu shine application. Application dai da kuka sani kamar misali irin su application ɗin su Player, su MX Player, irin wannan application ɗin ne na waya. Su ma ana ɗora talla a kai in kun kula. So za ka iya using application su ma ka samu kuɗi da su. Na uku akwai direct link. Ko baka da website, baka da application, wannan direct link ɗin shi kaɗai ya wadatar da kai. Domin za ka buɗe account ne da su, za su baka wani link guda ɗaya. Wannan link ɗin shine za ka je ka ringa misali tallatawa, kana sawa a irin group ɗin WhatsApp, su Facebook, su Instagram da sauransu. So in ka samu irin wannan link ɗin ka yi creating link ɗin nan, ma'ana ka buɗe profile da su ka creating wannan link ɗin, direct link kenan, to za ka samu hanyar da za ka na zuwa kana neman mutanen da za su taɓa kan wannan link ɗin, su kuma suna generating maka kuɗi. Bayan mun yi magana a game da menene Monetag sannan kuma ya ake aiki da shi. Abu na biyu shine hanyar da za ka bi domin ka mori wannan dama ɗin. Na farko hanyar guda ɗaya ce dai muka fi aiki da ita, shine WhatsApp. Da farko za ka buɗe WhatsApp, sabon WhatsApp. In ka buɗe sabon WhatsApp, bayan ka buɗe sabon WhatsApp, dalilin da ya sa muka ce a nemi sabon WhatsApp shine misali ana buƙatan group ne na WhatsApp da yawa a cikin shi wannan sabon WhatsApp da ka buɗe. So idan ya zama cewa ka yi amfani da ainihin WhatsApp ɗinka da kake aiki da shi, in wani ya ma magana, misali wani personal issue naka ya ma magana, idan group suka yi yawa ba za ka gan shi da wuri ba. So ka ga yana buƙatan ka buɗe wa shi wannan business ɗin naka wani WhatsApp nashi nashi na musamman. Saboda wannan na kasuwanci ne, wancan kuma zai zama shine personal WhatsApp ɗinka. So ana buƙatan sabon WhatsApp sannan ana buƙatan group na WhatsApp. Domin me? Yawan group ɗin da ka turawa yawan abun da za ka samu. Zan maimaita. Yawan group ɗin da ka turawa yawan abun da za ka samu, domin kowane group ɗaya yana ɗaukar mutum 1,000 ne da wani abu. Ka ga kenan in kana da group biyu, mutum 2,000.
Idan ka ajiye link ɗinka, za ka iya samun kamar mutum 100 a cikin group ɗaya sun taɓa. Ka ga me ka generating kuɗi. Idan group ɗin nan suka kai kamar 1,000, ɗari ɗari, so 1,000 nawa ne? Abu ne, kuɗi ne mai ɗan karen yawa. So ka ga kana buƙatan group da yawa. Abu na biyu da ya kamata ka kiyaye shine shi wannan direct link ɗin. Na farko, ba a yin self click. Abin da ake nufi da self click shine kai da kanka ka shiga cikin wannan link ɗin kana taɓawa. Ba a yi, ba a yi. Domin haramun ne a wurinsu. Idan ka cika yi, za su kulle maka account. Abu na biyu, idan kana yin harkan WhatsApp, gaskiya akwai wasu abubuwa da sai ka kiyaye idonka. Kamar misali, WhatsApp ya fi ko'ina abubuwan iskanci. So sai ka kiyaye. Idan za ka yi, ka ringa fita daga cikin mutane. Don wanzu wani idan ka yi, misali kana yi a idonsa yana ganin wannan abun iskanci, zai ɗauka shi kake yi. Alhalin kuma kai ba wannan ne intention ɗinka ba. Kai damuwanka ka shiga group ne ka ajiye link ka yi waje. To sai ka kiyaye, ka fita cikin mutane ka koma gefe abunka. In ka gama ka dawo cikin mutane. Abu na uku, idan ka shiga cikin group, za ka ga wani group ɗin a kulle, so ka fita because duk group ɗin da ba zai baka dama ka ajiye link ɗinka ba bai da amfani a wurinka. So za ka iya fita. Na ɗora bidiyon yadda ake buɗe shi wannan Monetag ɗin, yadda za ka yi ka buɗe shi daga farko har ƙarshe har ka samu direct link ɗinka. Duk na ɗora shi akan wannan YouTube channel ɗin nawa. So don Allah mutane ku hau ku je ku yi min subscribe sannan ku kalli abun ku fahimta kuma ya zama cewa an samu kamar mutum, a samu kamar mutane mu kamar mutane dai da yawa haka saboda gaskiya ana buƙatan mu kamar yanzu mu nan arewa gaskiya an ɗan bar mu a baya game da wannan abubuwan. So duk wanda zai yi so ya kamata ya yi. Kuma abu ne wanda yana buƙatan a yi haƙuri. Ana buƙatan a yi haƙuri domin me? Da farko abun baya ja saboda kai sabo ne abun kuma baka da group da yawa. Dole sai ka ɗan jima kana yi ka tara group da sauransu da yawa sannan ka samu. Sai ka yi haƙuri. Kowa zai yi wannan abun sai ya yi haƙuri saboda da farko abun baya ja. Dole sai kana tafiya ne abun yana girma, yana girma. Ko yaro ne za ka ga misalin yaro ƙarami. So wannan yaro ɗin ba wai kawai daga haihuwansa zai girma ba, a'a, sai ya bi wasu matakai sannan zai girma. So haka shi ma wannan abun. Ina fata za ku fahimce ni da idanun basira sannan kuma wannan dama da na kawo muku, za ku more ta. Assalamualaikum.